Tun bayan shigowar Al'amin gidansa, inda ya riski mahaifiyar wato Maryam, inda tun daga wannan lokaci bai ƙara ganin dariyar mahaifiyar Maryam ba, ko kuma in ce murmushin mahaifiyar Maryam, in ba a wannan karo ba a yayin. Babu shakka wannan shine lokaci na farko da Dr. Asiya ta fara zama mutuniyar kirki akan wato Maryam da kuma mahaifiyarta tare da kuma Al'amin ɗin, inda Dr. Asiya ta yi matuƙar ƙoƙari ganin yadda ta sulhunta wannan al'amari, inda ya sulhuntu. Kuma a yanzu haka gashi nan dai da matar wato Al'amin Mai Nasara, wato Maryam, inda a yanzu haka mahaifiyar Maryam sun zauna tare da Al'amin domin su ƙara fahimtar juna fiye da na da, inda a yanzu haka dai ya ga murmushi a fuskar mahaifiyar Maryam, inda a yanzu ne hankalin Alhaji Al'amin Mai Nasara ya kwanta da ganin cewa a yanzu ne yake tabbatar da cewa Maryam dai ta haƙura za ta zauna da shi har abadan abadina, inda a yanzu haka shi ma ta ɓangaren mahaifiyar Maryam ya tabbatar da cewa mahaifiyar Maryam ta haƙura da kan cewa Maryam za ta zauna da Al'amin har ƙarshen rayuwarta, inda amma dai ya ta ƙara maimaita mai wannan alƙawari da ya ɗaukan mata kada ya sake ya bari cewa Maryam ba za ta haihu ba a wannan gida, sabida ita dai babban burinta a ce Maryam ta haihu a gida, ta haihu ko ta haifi mai lafiya ko kuma dai ta haifi mara lafiya, amma tabbas a batta ta haihu a wannan gida, sakamakon cewa Allah ya mai arzikin da ko da ɗa ya zo da rashin lafiya yana da arzikin da zai kai shi ko ina ne domin neman mai magani. Kuma ba ma haka ba, a koda yaushe a rinƙa sa Allah a rai domin ya ba da kyakkyawar zuri'a da kuma zuri'a ɗayyiba. Wannan ita ce nasihar mahaifiyar Maryam a duk lokacin da suka zauna, inda suke ƙara fahimtar juna. Alhaji Al'amin Mai Nasara ya yi matuƙar jin daɗi da irin wannan kalamai na mahaifiyar Maryam. A yanzu ne ya ƙara tabbatarwa da cewa babu shakka ya samu sirika ta ƙwarai, ko kuma in ce ya samu sirika ta mutuniyar kirki wacce da abin duniya bai dame ta ba, balantana ma ta sa ran cewa zai mata abu. A lokacin da ya za su tashi su bar juna, za tana shirin dawowa gida, ya yi mata kyauta wadda kyautar da bai taɓa yi mata ba, amma abinka da mutuniyar kirki da kuma dukiya bata dame ta ba, inda ta nuna mai ko in kula akan wannan kyauta da ya mata, inda ta ce ya yi haƙuri ba za ta iya karɓar wannan kyauta ba. Wannan ma riƙon da ya yi wa ‘yarta a cikin farin ciki hakan ma ya wadatar mata. Wannan abu ya yi matuƙar ƙara ba wa Al'amin mamaki game da wannan abubuwa da mahaifiyar Maryam take yi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da liking da kuma comment a cikin ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da suke faruwa. Shin me zai ka iya faruwa a nan gaba a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina? Muna godiya ta musamman ga dukkan masoyanmu da ke faɗin duniya a cikin wannan tasha.